Tasbihi yana ɗaya daga cikin abubuwa waɗanda suke kusanta bawa da Ubangijinsa cikin ƙanƙanin lokaci. Ma'anar tasbihi shine tsarkake Allah da kuma girmama shi cikin gayar kalmarsa da kuma cikar ikonsa. Tasbihi cikin kalmomi masu daraja da kuma ɗaukaka a wurin Allah Ta'ala su ne Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Suna da matuƙar lada fiye da tunanin ɗan adam. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Zainab Abdullahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa in faɗi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ya fi soyuwa a gare ni fiye da abin da rana take haskakawa. Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ce, faɗin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar yana tsinkewa bawa zunubansa kamar yadda ganye yake tsinkewa a jikin bishiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa kalmomi guda huɗu waɗanda Allah Ta'ala yake so su ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Duk wanda ya ce subhanallah so 20, to za a rubuta masa kyawawa so 20, sannan za a share masa munana so 20. Sannan duk wanda ya faɗi Allahu akbar haka. Sannan wanda ya faɗi la ilaha illallah ma haka. Abu Zarril Gifari radiyallahu anhu ya ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, kuna so in ba ku labarin kalmomi huɗu waɗanda Allah Ta'ala ya fi so? To kalmomi guda huɗu mafi soyuwa a wurin Allah Ta'ala su ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Masu kallon mu, tasbihi kenan da kuma falololinsu a wurin Allah Ta'ala. Idan muka yi duba da wannan wata mai albarka da muke ciki, wato watan Ramadan, za mu ga cewa wata ne wanda Allah Ta'ala yake gafarta wa bayinsa ba tare da ma sun roƙe yafiya a gare shi ba. To idan muka yi duba za mu ga cewa kalmomi ne waɗanda ba su da wahalar faɗi, amma kuma ladansu sun wuce tunanin dukkan mai tunani. Faɗin wannan kalmomi suna da matuƙar daraja da kuma ɗaukaka a wurin Allah Ta'ala. Idan bawa ya lizimci karanta waɗannan kalmomi wato na tasbihi a cikin watan Ramadan, zai samu falaloli da kuma yafewar zunubi kamar yadda ya zo a hadisai da dama daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sani cewa mukan aikata zunubai ba ma tare da cewa mun san muna aikatawa ba. So a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan wata namu mai albarka wato watan Ramadan, shine watan da ya fi soyuwa mu roƙi yafiya a wurin Allah Ta'ala, domin Allah Ta'ala yana karɓar tubar bayinsa a cikin wannan wata na Ramadan. Sannan kuma ana samun ɗimbin falaloli da kuma lada ga wanda yake tasbihi ga Allah Ta'ala a cikin wannan wata na Ramadan. Muna fata za a riƙa yin tasbihi da ikhlasi a wurin Allah Ta'ala domin samun kusanci da kuma rahama da kuma yafiya a cikin wannan wata namu mai albarka. Iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokaci. Ku kasance tare da ni domin jin me nake tafe da shi a wani shiri namu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.